A ce ana roƙon Allah don annabi, ka ce don me da a roƙi Allah don annabi? Akan me? Waye duk malaman musulunci na duniya babu wanda ya fara hana a roƙi Allah saboda annabi, Ibn Taymiyyah ne farko. Babu wanda ya fara hana istigasa, Ibn Taymiyyah ne farko. Duk sahabbai sun roƙi Allah saboda manzon Allah. Ba wani shaiɗanin mutum ɗaya da zai zo ya ce ga yanda manzon Allah ya ce kar ku roƙi Allah saboda ni, ba wanda zai kawo min wannan hadisin. Ko hadisi ne na ƙarya mawdu'i, yau a wadda a hadisin a aje hadisin, amma a samo ma hadisin sanadi ya zamo sanadin ya kai zuwa ga sahabbai. Ga wani sahabin da ya ce manzon Allah ya ce mana kar ku roƙi Allah saboda ni. Wallahi billahi azimi ba wannan hadisin. Amma kuma ga hadisi za a ce maka manzon Allah ya karantar, ya ce makaho ya roƙi Allah, ya ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Ga sayyiduna Umar yana ce inna kunna iza ajdamna natawassalu ila Allah bi nabiyyina fayaskina wa natawassalu ila Allah bil Abbas. Ga sayyiduna Umar yana ce muna roƙon Allah saboda Annabi Muhammadu. Kaga ya tabbatar da abin da mene da ka yi jayayya akai a gefe guda ka ce ai ba a roƙon Allah saboda manzan Allah, a zamanin manzan Allah annabi ya hana. To ga sayyidina Umar ya tabbatar anan. Maza maza ga sayyidina Umar ya tabbatar anan na tawassalu ila Allah bi nabiyina. Kaga ya nuna a rayuwansu suna mene, suna tawassuli lokacin annabi na raye. Bayan annabi ya yi wafati ba sun ce yanzu kan ya mutu ba, dan ba haka Abbas ya ce ba, ba cewa yayi yanzu kan annabi ya mutu ba, cewa yayi idan Allah yana shayar da mu ruwa saboda annabi shi ma ana shan ruwa a gidansa, shi ma na shan ruwa. Yau kuma zunubanmu ya yi yawa, to ga baffan manzan Allah shi ma na shan ruwa, na amfani da ruwa, a yi mana dan baffan manzan Allah. Kaga wannan yana nuna maka mai ana tawassuli da annabi, ana tawassuli da salihai. Don magabata babu magabata, sahabbai, tabi'a duk sun yi tawassuli da manzan Allah. Amma kuma daga baya ne aka samu Ibn Taymiyyah ce a kar ai tawassuli da annabi, tawassuli da annabi zari'a ne zuwa ga shirka, zari'a ne zuwa ga kaza, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza. To a haka sai a shigar wa mutum barahasa da rigima da martaban manzan Allah min haisu la yash'uru, ta yanda baya ji. Wallahi ina tausayin waɗannan mutanen da suke rushe martaban manzan Allah a zuciyarsu kuma suna jin wai tauhidi suke tsayarwa. Me yasa nake jin tausayin su? Wallahi galibinsu zuciyansu yana ƙin annabi, ba su san yana ƙin annabi ba. Ka san duk abin da cutan da baka san kana da wannan cutan ba, baka samun maganin shi. Amma idan ka san kana da cuta to kana da magani. Amma idan baka san kana da cutar ba to baka da magani. Zuciyansu bai san yana insilali tasalluli zuwa ga rushe martaban annabi ba. Shi yasa sai su ce wallahi su tauhidi suke tsayarwa, wallahi su da su iya shahada akan wannan, wallahi wanda ya mutu akan wannan shahada yake. Bayan an ce annabi ya kai, ka ce bai kai ba. Bayan an ce Allah ya ba mu annabi kaza, ka ce a'a an kai shi yanda bai ce ba. Waye aike ka? Kai ka san iya yanda annabi ya je, ballantana ka ce a tsayar da shi a iya wannan wajen? Ya ku mutane, ku kamo imaninku ku ɗaure shi da san manzan Allah. Ma dama kuna jin kuna da wata ibada wanda tastagni an rasulillah, to babu kan da za ku je kun faɗi sar'a ka annakum a ajazu nakhlin, ka annakum a ajazu nakhlin khawiya, kun faɗi warwas, babu kan da za ku je. Sharaɗin imani shine Allah ya ganka da manzan Allah. Sharaɗin imani shine Allah ya ganka da manzan Allah. Yawwa, saboda haka annabi mutum ne ba irinmu ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ana lastu ka hayatikum. Annabi da kansa ya ce wa ayyukum misli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shan bawalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shan guminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shan jininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu dauda ko najasa a jikinsa. Annabi gaba ɗayan shi kyau ne, sutural husni minhu bil husni. Gaba ɗayan shi rahma ne, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. Bayan kai dauda ne, bayan kai majina ne, bayan kai najasa ne, bayan kai kaskancacce ne wanda da ka mutu ka riɓe. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma duk ba haka bane. Dan haka in ka haɗa kanka da manzan Allah to ka yi ma Allah gatsali, kuma ka yi ma manzan Allah gatsali, kuma ka soki manzan Allah, kuma ran kiyama sai Allah ya kaskanta ka. Shikenan. Akan manzan Allah ba a hankali, salamun qaulan min rabbir rahim, bi a hankali. In an ce maka annabi ya kai, Sai kana jin bai kai nan ba, to in ma zuciyanka, to rufe bakinka, yi shiru, ka bari. Kar ka yadda a faɗi wani abu akan annabi ka fito kai ne ana ɗaukaka annabi kana barahasa, kana bori, kana ce dan me da ku kai shi nan. Kar ka yadda, ka riƙe imaninka. Allah ya kiyaye mana imaninmu.